Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 26 ga watan Agustan shekara ta 2026, wacce ta yi daidai da 13 ga watan Rabiul Awwal, hijirar Annabin Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448. Dangane da abubuwan ashen da ke faruwa, domin an kai matsayin da 'yan ta'adda suke karyawa inda ba gaba suna yin doka. Idan ka ɗauki wajejen Iman nan, ko mu ce cikin Bankuku, 'yan ta'adda sun aza wata doka na cewa duk wanda ya kuskura ya kashe ɗanyen icce, to sai ya fa gane baya da wayo. Domin ko a kwanan baya wasu masu sharar sun gamu da fushin 'yan ta'addar wajejen garin Geza da ke ƙarƙashin riƙon ƙaramar hukumar Jinshu. Ƙungiyar ESSP ta Lakurawa ce aka je ana lallashinta domin ta yarda wai ta amince ma mutanen garin na Geza wai su komo da rayuwa cikin garuruwansu. Alamar da ke nuna cewa akwai garuruwa da yawa da ke da kwai a halin yanzu waɗanda mutanen ba su ma zamna cikin garin ba, ballantana a yi magana aiwatar da aikin gona. Yanzu wani abin ashe mai tayar da hankali da ya faru a ranar 23 ga watan Agustan nan da muke ciki, wajejen Bosso, a wani gari da ake kira da suna Bulakana, mai nisan kilomita 2 da Bosso. 'Yan ƙungiyar Boko Haram ne suka hallakar da wasu mutane, su ma masu zuwa ɗaukar itace domin sayarwa, yawansu ya kai mutum biyar. Sannan kuma suka yi awon gaba da wasu mutum takwas. Can da rana wajejen Midi kuma suka gilme wasu motoci masu zuwa kasuwar Tumur, suka ƙone wata mota guda cikin motocin, kuma suka yi awon gaba da mutane da dama ta hanyar yin garkuwa da su. Har ila yau, ranar 23 ga watan Agustan kin, cikin jihar Maraɗi, a wani gari da ke ƙarƙashin riƙon Madarunfa da ake kira da suna Kabobi, nan ma wasu mutane ɗauke da makamai suka yi kutse cikin garin cikin sama lelen dare wajen ƙarfe 2, suka hallakar da mutane shidda, sannan kuma da dama suka jakkata. Wasu daga ciki suna karɓar jiya a asibitin Madarunfa. Waɗanda suka ji ciwo sosai aka wuce da su zakkuwa garin Maraɗi. Har ila yau, a jiya daidai fita garin Bosso, 'yan ƙungiyar Boko Haram sun girme wasu motocin jigila, abin da ya sanadiyar sarwantar rayuwar mutane uku, sannan kuma uku suka jikkata, sannan kuma suka yi awon gaba da mutane da dama. Har ila yau, saman hanyar Gegime zuwa garin Kabalewa, nan ma 'yan Boko Haram sun tada ƙayar baya, inda suka samu sa'ar yin kidnapping kin direban wata mota Toyota Land Cruiser, duk da kasancewar ayarin motocin yana tare da rakiyar jami'an tsaro FDS. Har ila yau dai, ranar 15 ga watan Agustan da ta gabata, arewacin ƙasar mu ta Nijar, wajejen Bilma, an ce wasu mutane fararen hula guda biyar sun gamu da ajalinsu sakamakon harbi bisa kan mai wa uwa da wabi da jirgi maras matuƙi da ake kira da suna drone ya yi samansu bayan sun fito daga wurin da ake haƙar zinariya wajejen Kawar. A cewar shaidun gani da ido, ma'ana waɗanda suka tsira da rayuwarsu, halbin ya zo musu ne haka bagatatan, ba su ma san daga inda ya hito ba. A duɗan mutanen Tukunus, farkon aiwatar da juyin mulki ya yi kwaban cewa gwamnatin demokaradiyya ya zarge ta da laifin cewa tana ɗaukar mutanen da ake kira da suna milis waɗanda suka hito daga wannan ko kuma wancan yanki. To sai gashi satin da ya gabata, kowa ya ji ya gani, an gwadi cikin RTN a gaban ofishin ma'aikatar gunduma prefecture kin Filinge, an ga ɗaruruwan masu aikin sa kai da ake kira da suna garkuwar ƙasa ko kuma 'yan daman laidi, waɗanda Cani ya sa aka ɗauke su, kuma galibinsu da 'yan jihar su ne.
Wannan bahagon tunani na addu'an mutanen Tukunus babu yadda za a yi ya aihi ɗa da idanu. Har ma wasu na raɗe-raɗin cewa to akwai wata ɓoyayyiyar manufa da Cani yake nufi da su. Ya ce a daina ɗaukar milis, ya fara da 'yan garinsu. Su kuma milis kinga akwai kurakurai da dama wajen aiwatar da aikin da aka ce shi ya kamata su yi. Saboda wajejen Loga da wajejen su Bankukun nan da sauransu, rahotanni suna nan suna zauwa suna cewa su fa masu aikin sa kan nan na Damar Ledu ko kuma garkuwar ƙasa suna matsa ma makiyaya ta hanyar amshe musu dukiyoyinsu, su ma a tilasta musu biyan wasu kuɗi, sannan kuma daga baya su zo su amshe busashen, kamar irin dai abin ga da ke faruwa cikin jihar Difa ga waɗanga Larabawan Muhammad, domin an samu wasu daga cikin 'yan asalin ƙabilan nan masu aikata ayyukan asha. To wannan baya zama hujja a ce dan an samu wasu maya gurbi cikin wata ƙabila sai a game ƙabilan nan gaba ɗaya ana danganta ta da baƙuwar ƙabila, étranger. Zamanin jagorancin marigayi Tanja Mamadu an so a kori su Muhammadu kin. Da yake Tanja lattijo ne, Allah ya rahamshe shi, aka ba shi shawara ya ɗoka. To amma yanzu sa'addu ɗan mutanen Tukunus suna wasa da wuta ta son yin jamɗe gameɗo a kan ƙabilan Muhammad. Alhali da Canin da Bagadoman akwai da dama daga cikinsu waɗanda Muhammad kin ma sun tsohe musu, sun yi ɗiya, sun yi jikoki gami da kamakunne cikin ƙasar mu ta Nijar. Su Muhammad kin sun nuna cewa sun yarda sun amince da dokokin wannan ƙasa tamu mai dubun albarka. Kowane ne daga cikinsu ya taka dokar ƙasa a hukunta shi, ba laifi ba ne. Amma baya zama hujja don wasu mutane sun yi laifi cikin su Muhammad kin sai a yi musu jam'i game. Aka ɗauki misalin ta'addancin da ke faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar da wasu tashe-tashen hankula ko wasu tawaye, ai an san kalan mutanen da suka yi ta yin waɗannan abubuwa. To me ya hana a game ƙabilun duka a ce musu su ba 'yan ƙasa ba ne ko a kore su, a ce tun da wasu daga cikinsu sun aikata asha, sun yi aikin da ba daidai ba, to duk abin ya shahi ƙabilarsu? Wannan nuna wariya da ake yi ga makiyaya, abin yana nan yana ɗaukar wani sabon salo. Kowa ya san abin da ake ce ma transhumance ko kuma masu kore. Makiyaya su taso daga kudancin ƙasa su yi arewa don su je su samu ciyawa, ko kuma su taso daga arewa su yo kudu, ko kuma daga gabas su yo yamma. To shi ne abin da aka gani ya faru cikin jihar Tawa, inda aka ce an kama wasu makiyaya da yawansu ya haura 100 da busashe wajen 5,000 da 'yan kai, tsakanin jakkai da awaki da tumaki da shanu. Ana son a yi ma labarin wata kwaskwarima, ba a dai hito hili ba aka danganta su da 'yan ta'adda ko kuma ɓarayi, sai ana nuna jami'an tsaro FDS sun kama su. Alhali ba baƙon al'amari ba ne, an san da makiyaya suna yin wannan transhumance kin. To abin tambaya a game da wannan lamari, shin in ɓarayi ne su sun yi gigin biyo hanya da ake kira da suna burtali, kuma har yanzu ba a hito takamaimai aka danganta su da cewa su ɓarayin busashe ne su, sai dai illa iyaka ana cewa wanda ya san an sace mai busashe ana sanarwa a gare shi da dai sauransu. To wannan hanya da aka ɗauko ta ƙara raba kanuwan al'umma cikin ƙasar mu ta Nijar ba ta aikuwar ɗa da ido. Daidai ne ɓarawo a kame shi, mai laifi a hukunta shi, azzalumi a murƙushe shi, amma a bar amfani da wata dama ana yin ramuwar gayya a kan talaka bawan Allah wanda bai san hawa balantana sabka ba. Ko da yake malami bafadan Allah, shugaban ƙungiyar addinin Musulunci ta Nijar, ya fito ya gaya musu gaskiyar da babu wanda ya iya gaya musu ita a gaban idanunsu ƙiri-ƙiri, inda ya yi musu abin da ake cewa jirwaye mai kama da wanka. Amma da ya dama daga cikin mutane ba su fahimci karanta ba, sai suka hito suna zagin shi, suna gaggame babbaƙun maganganu. Alhali karanta irin abin gane ya yi, ka zo gaban basaraken da adda muni, sai ka yi kwanci kwancin kwana ka ce mai, "Wallahi ranka ya daɗe, ka fi kowa kyawu cikin ƙasarka." Ai shi sarki Da ka yi ma wannan magana, ya san da zagin shi ne ka yi a hikimance, saboda ya san da ba gaskiya ne ba, shi yake kowa kyawu. To irin ta ce karanta ya yi, yayyaba Cani, yayyaba RTN, ya ce aikinsu yana yi da kyau, ya ce babu bara bara, ya ce babu cin amana, babu zalunci, ya ce shari'a tana tafiya daidai. To ai duk mai hankali gami da tunani ya kamata ya aiki da ilimi da basira a game da wannan magana ta malamin addini. Ba yabansu ba ne ya yi, gaskiya ce ya gaya musu cikin hikima. Saboda in kun lura, lokacin yana musu zance, duka fuskokinsu sun turnuƙe, hankalinsu duk ya tashi, rayuwarsu duk ta ɓaci. Kenan sai a shinshina ma wanga malami bakwadan Allah da ya samu kuzarin gaya musu gaskiya cikin hikima da ilimi, saboda baƙan magana ce ya gaya musu. Tsananin 'yan ta'adda ba su tsoron komi yanzu, ba su da fargaba ko ɗai. Moto guda suke turawa, yana jiran mutane su tattara kuɗin zakka su bashi. Saboda haka ta faru ga mutanen Dumbuga, Tsamiya da Kutumbu ranar Lahadin da ta gabata hau, kuma mutanen Ambagura da Jiga su ma irin haka ta faru gare su cikin riƙon Bagaruwa ne duk. Saman hanyar Tera da Bankilare yanzu hau ba ta biyuwa, sai dai mutum ya yo kewaye, domin 'yan ta'adda suke cin karensu ba babbaka a wannan yanki. Haka zalika wajejen Yelu, can wurin ma al'amarin sai abin da Allah ya yi. Su ma mutanen Agadem da ke rayuwa a yankin Difa, musamman ma a wurin nan da ake haƙa ta arzikin man fetur, kuka ne suke ta yi suna ƙarawa, har da ma sanarwa suka fito da su da sarakunansu da masu garuruwansu a kan cewa a sassakata musu rayuwar da suke yi, ƙunci ya yi yawa. Sai kuma wanga mugun al'amari ya faru shekaran jiya can da ta gabata wajejen Tesa, wanda ya sanadiyar salwantar rayuwar jami'an tsaro FDS na jandarmomi da yawansu ya kai 18. Sannan kuma an yi gaba da motocinsu gami da kayan aiki. Wajejen Jado, masu maye-mayen motoci gami da ƙanana, hannuwansu bisa gaba, kuka ne suke yi. Sun ce abin ya zama ƙwace. Wajejen Tabala, Luga, Sansane, Folo da Bulkas, garuruwa ne da ba su da nisa da wajejen Balleyara. Can wajen ma 'yan ta'adda ne suka zo gaba ɗaya baki ɗaya har zuwa wajejen Damana, suka kwashe busashen da ke da kwai a cikin garuruwan. Kai dai garuruwa da dama ne, wajen su Ingil Kwalo, wajen su Gaya da dai sauransu, ko ina cikin ƙasar mu ta Nijar al'amarin baya da daɗin ji ballantana gani. Ku diba ku gani jama'a, tabbata sun raina hankalin al'umma. Da su da matansu da ɗiyansu ne kaɗai suke facaka suna washagale wale da arzikin ƙasar mu ta Nijar. Alhali ku dibi irin masifar da talakawa suke ciki, gabas da yamma, kudu da arewa, dama da hauni, ko ina cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma su ba abin da ya sha musu kai. Ku ci gaba da turo koke-kokenku saman layin nan da ake kira da suna Ligne Verte Sécurisée. Waɗanda suka ji ba mu ambato koke-koken da suke yi, sai a yi mana uzuri, a yi hankuri, muna zuwa a gare su. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.